Ɗalibin Ƙur'ani na maka jinjina da yawan tilawa har da kyan tajwidi, kai ne ka dace, kai ka samu abin ƙwarai, haske da sa'a ba ruwanka da za.
Haka Allah yake yi wa masu tsoron Allah sakamako. Allah ka ba mu da rahamarka. Ci gaba.
الذين تتوفاهم الملائكة طيبين يقولون سلام عليكم، يقولون سلام عليكم ادخلوا الجنة بما كنتم تعملون.
To kaga masu tsoron Allah muttaqina ɗin nan da Allah ya shigar gidan aljanna, allazina su ne waɗanda ta tawaffahumul mala'ikatu tayyibin, mala'ikun ɗaukar rai suke ɗaukar rayukansu, wato suna tsarkaka daga kafirci. Allah ya tsarkake mu daga kafirci, ba shirka, ba almara, ba bid'a, ba zulumin boka da fatalwa da gwaigwai, don Allah ya kiyaye. Saboda haka ranar ɗaukar ran an samu mutum bai haɗa Allah da kowa wajen bauta ba, ya zamanto ransa yana daga cikin rayuwa tsayibin wacce take mai tsarki gabarin kafirci. To muminai wato lokacin mutuwa wani lokaci ne na farin ciki na ban mamaki na musamman. Ya na suna cewa wato a gare su su mala'iku lokacin mutuwa, salamun alaikum, amincin Allah tabbata a gare ku ya ku masu tsoron Allah. Kar wani ya ji tsoron mutuwan nan, Allah ya tanada muku alheri, gurin kwanciya dausayi ne daga dausayin aljanna. Allah ya raba ku da rigimar duniya. Allah ka ji mu wannan alheri. Allah ka sa muna daga wannan zuri na muttaqin. Wannan wato idan ka duba a wani littafi da malam ya kawo shi cikin Raddul Azhani Fidurul Mansur, ya ce ma akhrajahu Malikun, abin da Imam Malik ya fitar, wa Ibn Jarir wal Baihaqi wa ghairihim, da wasunsu cikin maluma wato na hadisi, an Muhammad bin Ka'ab al-Qurtubi, daga Muhammad bin Ka'ab, idza ashrafa al-abdu, idan numfashin bawa ya zo karankarma, almuminu mai imani ya ɗaukaka alal mauti, saura ƙiris wato ya cika ya bar duniya. Ja a malakun, sai wani mala'ika ya zo, faƙala, sai mala'ikan ya ce, assalamu alaika, aminci Allah ya tabbata a gare ka, ya waliyallah, ya masoyin Allah, baka shirka, baka almara, baka bid'a. Ka gani waliyin Allah zai rawa a masallaci? Zai kutsa kai cikin mata? Zai haɗo kan mutane ce ai tattaki mata su tafi da matasa da abin nan, ai ta kwana ana tsallaka juna ba aure? To sai Allah ya aiko mala'ika ya ce, assalamu alaika ya waliyallahi, amincin Allah ya tabbata gare ka ya masoyin Allah. Kaga masoyin Allah ba zai zagi Allah ba, masoyin Allah ba zai wa Allah gaddama ba, masoyin Allah ba zai ce yana da abin da ya fi littafin Allah ba. Wato ya karanta, ya ƙara'u alaihi salam, mala'ikan sai karanta sallama a gare shi, wai bashiruhu, kuma ya masa albishir bil jannati, ya ce Allah ya ce gaya maka kai dan aljanna ne. Allah ka shigar da mu aljanna ka tafi da ka jiyar da mu wannan irin alheri. Yuqalu lahum fil akhirati, kuma za a ce da su a lahira, udkhulul jannata, ku shiga aljanna, bima kuntum ta'malun, da abin da kuka kasance lokacin zaman ku na duniya kuna aikatawa na bin dokokin Ubangiji. Saboda haka Islam ya ƙi jinin lalaci. Ka a zo gurin sallah ba a ganin ka, kar a zo kana dukiya ba ka zakka, kar kana da halin aikin haji ko umara ka ƙi zuwa, kar ka zamanto baka aikin nemo abincin da zaka ciyar da 'ya'yanka da matanka, kar ka zamanto kana da sakaci wajen zuwa kai wa'azi gashi ko Allah ya baka karatu, kar ka zamanto kana da sakaci wajen zuwa sauraron wa'azi gashi ko Allah ya baku masu wa'azin. Domin in ka ji ni'ima ta samu mutum, Allah bai bari a faɗa haka ba, sai ya ce udkhulul jannata bima kuntum ta'malun, ku shiga aljanna sabila da abin da kuka kasance lokacin ku na zaman duniya kuna aikatawa ko kuna shantakewa aka ce. To saboda haka kan mai wasa da aiki, Allah ka datar da mu. Ci gaba.
هل ينظرون إلا أن تأتيهم الملائكة أو يأتي أمر ربك كذلك فعل الذين من قبلهم وما ظلمهم الله ولكن كانوا أنفسهم يظلمون.
Allah ka kare mu jama'a banda gaddama. Yanzu duk wayannan wa'azozi da aka faɗi ga gangancin da kafirai can suka yi lokacin da aka tambaye su ma za an zala rabbukum, suka ce asatirul awwalina. Dan Allah ba mu je mugun abin da ya shafe su ba. Muminai masu takawa kuma da Allah ya tambaye su ma za an zala rabbukum qalu khairan, suka ce ba mu ji irin ni'ima da alherin da Allah ya bayar ba, muka yi ta addu'a Allah ya sa da mu ciki. To su yanzu kafiran da suka ci gaba duk da wannan wa'azin sun ci gaba da laifi, har yanzu runa shin su kafirai suna jira ne? Kai ba sa jiran wani abu illa an tatiyahumul mala'ikatu, sai dai mala'ikun ɗaukar rai su zo musu. Suna jira ne kawai ranar mutuwa a ɗauke sun a sa su a wutan, sun yadda da haka. Ko dai wannan suke jira tunda sun ƙi tuba, aw ya tiya amru rabbik, ko kuma umarnin a azabtar da su na a jefa su a jahannama ya zo, wannan suke jira. Kazalika, kamar yadda kuka ji wannan bayani game da wayancan mutane masu tirjiya da ƙin yadda da wa'azi, to ba su ne farau ba. Haka dai fa'alal ladina min qablihim, wayanda yake kafiran dama haka suka yi, ƙarshe aka halakar da su. To karka ce sun ji jiki, abin tausayi. A Allah ce wa ma zalamahumullahu, Allah bai zalunce su ba, ai Allah baya zalunci. Walakin kanu anfusahum yazlimun, sai dai sun kasance su kansu suke zalunta da kansu. To mutum ya cuci kansa da kansa, ya zaka yi da shi? Ci gaba.
فأصابهم سيئات ما عملوا وحاق بهم ما كانوا به يستهزئون.
To tunda sun zalunci kansu da kansu, fa asabahum sayyi'atu ma amilu, sai mugun sakamakon aikin da suka yi sai ya same su. Wa haqa bihim, ya tabbata ya sauka a gare su me ma kanu bihi yastahzi'un, abinda suka kasance lokacin suna cikin hayyacin sun aka ce kar wani ya yi shirka, kar ku sha giya, kar ku yi zina, kar ku yi luwaɗi, sai fashe da dariya, wa ya je ya gano? Kaga suna izgili ko? To sai abinda suke izgilin sai ya same su. To sai a ji kuma me za su ce. Ci gaba.
وقال الذين أشركوا لو شاء الله ما عبدنا من دونه من شيء نحن ولا آباؤنا ولا حرمنا من دونه من شيء كذلك فعل الذين من قبلهم فهل على الرسل إلا البلاغ المبين.
Wato Allahu akbar, kafirci mugun abu, Allah ya kiyaye mu. Wai duk nasu nan fa sun riga sun sani, sai su zauna su ce to a je a yi tunani, a faɗi wata magana hakan nan mai kyau, a ce to ai kaddara ce, ai kafircin ma da suke ai kaddara ce. A zuwa ta wa mutum wa'azi, sata ba kyau, fashi da makami ba kyau, yadda ya je gurin gunduma aka kama shi dumo dumo, sai zo ya yana cewa yan sanda ko EFCC kaddara. To kaddara ɗin nan sai a sau shi kenan yayi gida. To kaddarar da ta sa ka kai sata, kaddara ce ta sa za a daure ka. Kaddarar da ta sa ka kashe wani, kaddara ce za ta sa a kashe ka. Kaddarar da mutum ya je aka yi mar wa'azi ya ƙi yadda ya je aikata laifi, to wannan kaddarar ita kuma za ta sa shi kuma a sa shi a azaba. Shikenan. Wa qala allazina ashraku, sai wayanda suka zamanto suna hada wani da Allah mushrikai tun daga lokacin mushrikan Makka.
Wato a cikin wannan al'ummar ta Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, da cewa wannan hukuncin ya jage zaga duk wanda ya shirkar da da lokacinsu da nan gaba. Yawa, inda ya yi wannan aikin, to irin nasa hukuncin ke can. Allah tsare mu. Sai suka ce wato lausha Allahu ma abadna min dunihi min shay, inda Allah ya so ai mu ba za mu bauta wani ko mai karancinsa ko mai girmansa, da Allah ya so ai da ba za mu bauta masa ba. Yawa, wai Allah wai kaddara ce ta sa suka ce da Shehu da Allah sunansu ɗaya. Wai kaddara ce ai ta sa. To kaddara ce kuma za ta sa su dawama a wutan ba su tuba ba. Yawwa, ko da suka ce kaddara ce, shikenan sun ba da hujja. Saboda haka wasu inda Allah ya so, yaushe za su zo su ɗauki wani raƙumi ko wata saniya su canfa ta, su ce ta ina da gashi bakwai, ko ta haifi 'ya'ya kaza kafin ta jera mata 'ya'ya kaza, ta yi kaza, kar a ci ta, ba doka daga Allah. Da ka ga mutum bijimi ya kai ya kawo, sai ka ji makiyayi yanzu yana cewa wannan sai dai sadaka, wai idan ya ci ko ya sayar shanu za su ƙare. To ba kana nan a gidan aka haifi wannan bijimin ba? To tunda da ba ka da shi ɗin ka same shi, to yaushe za ka ce dan baya nan kuma ba za a samu wani ba? So da haka wannan hujjoji matattun hujjoji ne kuma na ɓata ne. Mutum ya zo ya ce ya yi aika aika ce, eh to ai kaddara ce. Allah ya ce kazalika, kamar yadda ka ci wannan irin fatawar rudu, fa'alal ladhina min qablihim, haka kafiran da suka yi zaman duniya gabanin zuwan na yanzu su ma haka suka yi. To fa hal ala rusuli illa al balagul mubin. Shi akwai wani nauyin wajabci da Allah ya dora wa manzanni na cewa dole an sun yi wazi kowa sai ya yi imani? Babu. Illa al balagul mubin, sai dai Allah ya dora musu su isar da saƙon, su yi bayanin a bayyane, kowa ya ji gaskiyar yadda magana take, kar su yi rufa-rufa abin da aka ce musu. Amma shigar da imani cikin zuci, to wannan kuma aikin Allah ne. Ci gaba.
ولقد بعثنا في كل أمة رسولا أن اعبدوا الله واجتنبوا الطاغوت فمنهم من هدى الله ومنهم من حقت عليه الضلالة فسيروا في الأرض فانظروا كيف كان عاقبة المكذبين.
To Ubangiji ya nuna wannan duniyar dama dai ya halitta ta ne, wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun, kuma ban halicci jinsin aljani da na mutum don komai ba a wata ayar, illa liya'budun, sai dan su kaɗaita ni da ibada. Saboda ka da wanda ya zaman wannan duniyar, mutum ne aljani ne, sai da aka aiko masa manzo ya koyar da shi yadda zai ibada. Mai rabo ya yadda, mara rabo ya ƙi. Wala qad ba'athna fi kulli ummatin rasulan, wallahi tabbas mun aiko cikin kowace al'umma, in ji Allah, rasulan, wani manzo, kamar yadda muka aiko ga wannan al'umma ta musulunci manzo Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, cikamakin annabawa, shugaban manzanni, ba shine farau ba. Kuma duk manzanni da aka aiko wa kowace al'umma, saƙon shine an ibudullaha, cewa ku bauta wa Allah shi kaɗai, wajitanibu taghut, kuma ku nesanci shaiɗan, dukkan nau'in shaiɗana na shirka na almara, ku nesance shi. Faminhum, to daga cikin mutane fa, man hadallahu, akwai wanda Allah ya shirya da shi sai ya yi imani. Allah ka sa da mu cikin su. Wa minhum man haqqat alaihi dalala, daga cikin mutane akwai waɗanda su bata ta riga ta tabbata a kansu, inda duk zaka kwana wa'azi ka ini, to su ba za su iya yadda ba, san ransu ya shiga gaba, tsautsai ya riga ya haɗa kansu. Kuma kar mutum ya zama kifin rijiya, daga kai sai gidanka ko sai garinka. Domin shaidan ya tashi sharri, sai a ɗaure wani mutum a zaure, sai a ce manya baya zuwa ko kasuwar garinsu, sai shekara 20 bai je local government ya kewaye guda ɗaya ba, yana nan yana bin umarnin shaidan a ɗaka. Yan agalandan ɗinsa kuma suna yawo suna ce wani manya.
Ba ruwansa, sai ruwan damuna ya zo ya miƙa ƙafa waje, in ya dake shi ce Allah ya kawo mu. Ba zuwa ko ina, kaga kenan ba sallar juma'a, ba ciniki, ba noma, ba kiwo. Amma abin da ba a isa a ce ba shi ba shine ba dama a ce kuma baya cin tuwo, baya shan fura, baya cin wannan ka ba a isa a faɗa ba. To dole sai ya ci, to wani ne zai kawo masa. Yadul uliya khairu min yadis sufla, wanda zai kawo masa din kuma ya fi shi indai a gurin Allah ne. Saboda haka wayannan mutane masu jibgewa waje guda, to Allah dai shiryarsa cewa yayi annabi wato ya isar da wannan saƙo, fasiru ku yi tafiya ya ku kafirai, zama kifin rijiyar nan ba alheri, ku yi tafiya fil ardi cikin ƙasa, kar ku yi tafiya hangal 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 haka, fanzuru ku yi nazari ku gani, kaifa kana aqibatul mukaththibin, yaya ƙarshen masu ƙaryatawa da ya ƙare. Ku je Masar ku ga ina gidan Fir'auna, wa zai yadda a Masar yanzu a ce majikan Fir'auna a share lafiya? To idan an ba ku dama kun shiga Jidda, ku je ku bincika ina gidansu Abu Lahabi. Wa zai yadda a cikin Larabawan nan duka a ce jikan Abu Lahabi, zai yadda? To kaga wanda yake zaune a gida sai ga kaman wai su kafiran da suka yi abin bai ɓaci musu ba. Yanzu ko a zamanin nan namu ba wanda ya lalace don tsabar munafunci, ya zo yana zagin, yana sukan Alkur'ani, yana ce shi ba ruwansa da hadisi, shi bai yarda da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya mafasara ba. To kaga ba dan ba dan ba sai ya ce to ubanka aka saukarwa da Alkur'ani? Eh, dole in an tambaye shi, to wa aka saukarwa da Alkur'ani, jama'a wane mecece amsar? Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. To sai mutum ya ce shi baya son fasarar Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, to waye zai mar fasara? To yayi ta cika bakinsa ba abin da bai faɗa ba, ya ebi mutane a Afirka duk maƙwabtansa ya tada ƙura ya kaza, wai shi ba ruwansa, wai shi Alƙur'ani shi zai wa kansa fasara. Aka ce ai hadisin nan shi ne za ka gane fasara. Ya ce to ai shi ma balarabe ne, sai an masa fasara Alƙur'ani zai fasarta da kansa. To ya yi ta wannan taɓargaza, ya ebi mata wai su ne bodyguard ɗinsa. Ina da wakilai a Kano, wataƙila duk an wuce. Kuma da ya zo ya yi wannan abin, yau idan ka je ƙasarsu yana nan, taɓargazar tasa ta ci gaba, ya halaka ƙasar, ya halaka wanda ya bi shi. Haka kuma kowane zamani idan mutum ya tashi yana taɓargaza, in Allah ya kama shi to sai ya zama tarihinsa baƙin ƙirin ba kyau. Allah ya kiyaye mu. A gaba Allah maɗaukakin sarki ya ce,
إن تحرص على هداهم فإن الله لا يهدي من يضل وما لهم من ناصرين.
Wato in kana neman mai kirki a cikin bayi, don aka ce Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama, to sai addu'a a tashi ba masa. Yadda ya damu mutane su shiryu, duk abin da za a yi mana cin mutunci ya yadda amar shi da ina ma da mutumin nan zai gane. Ya zo yana sallah yana sujada, kafirai su sa a ɗauko tumbi a zuba mara aka ya kaga munin abin. Sannan a tura wani kafiri kuma a ce to ka je ka duka lura da inda yake fitowa yana zuwa sallah, ka kakkafa ƙaya ƙaya don ya taka. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo ya ga duk an ya wato lulluɓe gurare da ƙaya, sai ya bi gefe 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 ya wuce tafi masallaci ya sallah. To wata rana sai mai dasa ƙayar kuma ba lafiya, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo zai wuce kuma ya ga ba ƙayar. Ina kuma mai dasa ƙayoyin nan ana? Ai ba lafiya. Aka ce to ya ce ije a gaishe shi, sanadin kuma tuban mutumin ke. Ya kaga yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake san mutane su shiryu. To Allah ya ce in taharis ala hudahum, ya Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, idan kana kwaɗayi akan su shiryu kafirai dukkan jagwalgwalansu da komai, to fa inna Allah la yahdi Man yudil, Allah baya shiryar da wanda ya riga ya rubuta wa bata. Haka kuma Allah ba kasafai yake shiryar da mai ɓadda wani ba. Wa ma lahum min nasirin, su wanda Allah ya riga ya rubuta musu bata ba tuba za su yi ba, kuma ba su da wanda zai taimake su ba musu azabar ba. Allah ya kiyaye mu. Ci gaba.
وأقسموا بالله جهد أيمانهم لا يبعث الله من يموت بلى وعدا عليه حقا ولكن أكثر الناس لا يعلمون.
To su kafirai nau'i nau'i ne, sai dai duk gabaki ɗaya makomarsu wuta. Allah ya kiyaye mu. Wayansu su kafiran farfagandar da suke yawo a duniya suna yada kowa ya abin da ya ga dama, abin da ko ka mutu ba za ka tashi ba, ai ba tashin kiyama. Abin su kuma tasu farfaganda kenan. Wai ya za a yi bayan mutum ya mutu, ya yi fari, ya zama kashi, ya za a yi a tada shi? To da ya aka yi aka halitta shi ba ma kashin? Wa aqsamu billah, suka yi rantsuwa da Allah, jahada aymanihim, iyakacin gayar rantsuwar su, la yab'athu Allahu man yamut. Suka ce billahi allazi la ilaha illa hu, a bakin su wanda ya mutu ba za a iya tada shi ba, in ji su. Ina yaran Karl Marx, ina batattun 'yan communist, ina 'yan almaniyuna wanda za su zo kai wai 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 matan banza karuwai an tara su a Tunisia a satin can, suka fito suna zanga-zanga. Me addinin ku? Suka ce musulunci. To zanga-zangar mai kuke yi? Za ce ya wai musulunci ya za a ce wai gadon namiji ya ninka na mace gida biyu. Wasu ba su yadda ba. Raɓaɓa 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 suna girgiza ƙunguru a ganinsu. Aka sai wai shugabannin ƙasa ka yi, menene damuwa ku? A ce su ba su yarda da gadon da Allah ya sa namiji ya ɗauki kaso biyu, wato namiji ya ɗau kaso biyu, mace kaso ɗaya ba. Su suna da ja. Ka ce to kowa ya koma gida za a duba. To Allah ne ya ce la mu'aqiba li hukumihi. Allah ana yin, idan Allah ya hukunci za a kai wata kotu ya warware? To sai waye mutum ya ce za a duba. To da wanda ya ce a canjan da wanda ya ce za a duban, waye bai halaka ba a cikinsu? To kun ga Turawa, kun ga Yahudawa, wallahi mu nesance su. Masharranta ne, sai sun kai mutane dandani. In ba sun ga mutum ya halaka ya mutu kurmus a kafirci ba, ba sa barinsa. In ga mutum akan addininsa, wallahi sai dai Allah ya bashi. Da haka suke yi kuwa cikin duniya. Ina an dasa bintin a kawo su America su koyi ball, a kawo musu wanda bai kai shekara 17 ba su dasa mar masifa. Haka za ana gani, ana ji, ana gani, haka zai lalace. Ko ba sa yin wannan? To kar ku kai musu raino. Idan mutum ya kai wa Yahudu raino, ya ce yaron ya dawo da imani, ya dawo yana sallah, ya dawo da musulunci, to sai abin da ba a rasa ba. Saboda haka wannan abu na wato su rantsuwa da Allah cewa wai ba a tayar da wanda ya mutu, wa aqsamu billahi jahada aymanihim la yab'athu Allahu man yamutu. Wai Allah ba zai tayar da wanda ya mutu ba. Allah ce bala, za a tayar da wanda suka mutu. Wannan wa'adan alaihi haqqa, alkawari ne da Allah ya ɗauka wa kansa tabbatacce. Walakin aktharan nasi, sai dai mafiya yawan mutane kafirai, la ya'lamuna, jahilai ne, ba sa karatu, ba sa karanta shari'a, ba su san komai ba. Sai ka ce ai wani ai cikin su professor ne, ya yi karatu akan hasken rana, kai kaza kaza. To dai la ya'lamuna, ba sa karanta shari'a, ba su sanya take ciki ba. Suna karanta shari'a, mutum zai zo ya rawa da uwarsa tsirara. Yan kwaltizun ba an ce suna shiga ɗaki tsirara, wani ya goho suna lasa duburarsa ba. To ilimi ko jahilci? To wannan ƙazantacce za ta ba da mulki? Allah ka tsare mu daga bata.
Ubangiji ka ɗora mu akan daidai. Ta yadda mutane bayan mutuwa alkawarin Allah ne tabbas, kamar ma ana tashin alkiyama. Allah ka ba mu sa'a. Ci gaba.
ليبين لهم الذي يختلفون فيه وليعلم الذين كفروا أنهم كانوا كاذبين.
Ai ranar tashi alkiyama Allah zai tayar da bayi liyubayyana, domin ya yi bayani bayan an riga an ta da su. Yubayyana lahum, ya musu bayanin lazina ikhtalafu fihi, yaktalifuna fihi, wato dangane da abin da suke sabawa masu imani a kai na cewa Allah shi kaɗai ne abin bautawa da gaskiya, duk wanda ba Allah ba halitta Allah ce, Allah ne da rayuwa, Allah ne da kashe mutanensa ko dabbobi ko mawaye cikin halitta. Ran da kwanan da ya ba wannan bawa ya ƙare, rannan zai bar duniya, bayan ya mutum kuma zai ta da shi. To sai kowa an tashe shi ya ga wannan magana gaskiya ce. Wale laman ladina kafaru, kuma dan su kansu wanda suka kafirce suke musun wannan su sani annahum tabbasu kanu kadhibin, sun kasance makaryata ne a duniya da suka ce bayan mutuwa ba tashi. To da Allah malam mutum shi yasa kaga dan mara imani kuka ce shiga gaba, to kuɗin ku ya zama nasa. Yawwa, in kun zaɓe shi kun zaɓi banza, dan bai ɗauka za a tashi alƙiyama ba, ya ɗauka duk kayan ku in ya ci ba ranar da za a ƙwata. Yanzu wani inda ya san ma EFCC nan za a zo a yi wani, wallahi da bai ci kuɗin ba. To in ana taɗin lahira a taɗin EFCC? Yawwa, to za a yi tashin alƙiyama, kowa ya sani ai daren da aka haife ka ba haka kake ba. Ya aka yi da muka zo duniya muka daɗe sai ga mu da furfura? Wa'azi ne, tana ba da sanarwa ka fa shirya ka kusa. Wata rana sai a ba mutum da kansa zaka je na ce da Allah inda sanda a bashi ya tashi, da ko yana tashan ƙarfi. Allah ka ƙara mana shirya, Allah ka tsare mu daga ɓata. Ci gaba.
إنما قولنا لشيء إذا أردناه أن نقول له كن فيكون.
To jahilci ba kyau, yana lalata ƙwaƙwalwa, ya lalata tunani, ya bayyana da mutum ɓacace. Allah tsare mu daga jahilci. To ya za cewa Allah waya zai ya tada wanda wai wanda ya mutu? Wannan tambaya ma ta kamata a yi ta. Allah ya ce innama qauluna, iyaka faɗar mu, wato lishay'in ga kowane abu, za a radnahu, in muna nufin halittawa ko rayawa ko kashewa ko arzutawa ko talautarwa, to faɗar mu kawai an naqula lahu shine mu ce da abun kun kasance kaza, fa ya kun, sai ta kasancewa yadda Allah yake so. To ina wata ta taburza wa Allah je nemo ya zo ya taya shi aiki? Duk wanda zaka ce zai taya Allah aiki da baya nan. To inda ana taya Allah aiki da wannan din ai da ba a halicce shi ba, da yanzu yana nan yana jiran wanda zai taya shi yayi halittar. To saboda haka shine ce kun kasance fa ya kun, sai ta kasancewa. Yanzu a nan duniya ta kai ga karatu da aka yi kimiyya da fasaha, idan kana so ka harba abu zuwa wato China da Maka da kaza, sai ka kwankwasa das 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 duk sai su je. Sakamakon mai ilimi ko? To waye ba da ilimin? To a wanda aka ba wa ma utitu min al-ilmi illa qalila ɗin nan ma ya iya yin wannan. To mai ilimin gaba ɗaya kuma fa? Saboda haka in Allah ya ce zan yi kaza, to tabbas ne. Ci gaba. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam.
صلوا على النبي الكريم.
اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.
Ɗalibin Ƙur'ani na maka jinjina da yawan tilawa har da kyan tajwidi, kai ne ka dace, kai ka samu abin ƙwarai, haske da sa'a ba ruwanka da za.